Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ƴan uwa sun ce babu network a zo, ba murya, ba sound, to saboda ruwa ne. Yanzu ina so in tabbatar akwai sound sai in ci gaba. Ina so in tabbatar akwai sound sai na ci gaba. Ina so na tabbata akwai sound sai na ci gaba dai. Ina so na tabbata akwai sound sai in ci gaba dai. Ina so in tabbatar akwai sound sai in ci gaba da yi, ƴan uwa. Ina so na tabbatar akwai sound sai in ci gaba da yi. Zan fara, idan Allah ya sa akwai sound sai ku yi min bayani. In Allah ya sa akwai sound sai ku yi min bayani, zan ci gaba. To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka gani cewa alamomin munafunci akan Nura Khalid. Duk wata alama ta munafiki ta tabbata akan Nura Khalid, duk wata alama ta munafunci. Kuma ban ce ma munafiki ba, amma duk wata alama ta munafunci to ta tabbata akan Nura Khalid. Wato ya tsoma bakinsa cikin wannan qadiyyar. Wato akwai abin da yake ban mamaki game da ire-iren su Nura Khalid da kuma 'yan bid'a. Ire-iren su Nura Khalid da kuma 'yan bid'a wanda halayyarsu ɗaya kai, wallahi gwara wanda ya fito ya ce shi ɗan bid'a ne, ya yadda ya danganta kansa zuwa ga bid'a da ire-iren su Nura Khalid, wallahi. Shi yasa a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba waɗanda suka wahalar da Annabi Muhammad irin munafikai, saboda su nunawa suke yi suna tare da Annabi Muhammad, haka a zahiri abin da suke nunawa, amma cikin zantukansu kakan gane, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi. Allah ya ce wala ta'rifannahum fi nahnil qawl. Haka cikin zantukansu zaka gane cewa munafikai ne. Cikin zantukansu zaka gane cewa munafikai ne. Ni na rasa ta yanda zan bullo ire-iren su Nuru Khalid. Su ga su jahilai, ba wani qadiya suke ɗaukowa ta ilimi su tattauna ba, ballantana mu ɗaliban ilimi mu samu na cewa cikin zancen su. Shirme suke yi, wauta suke yi, aiki suke irin na dabbobi. To shi yasa suke da wahalar sha'ani. Amma ba laifi in mun haska su ko ƙaƙa jama'a sun gansu. Nuru Khalid yana da alama na munafunci, yanda yake nunawa wai shi ahli sunna ne, wai fa. Ni ban taɓa sanin cewa ahli sunna yakan zama ahli sunna baya da awar tauhidi ba, baya yaƙa shirka. Ni ban taɓa sanin wani ahli sunna mai irin wannan sifar ba. Ahli sunna fa shine wanda ke koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ayyukansa da zantukansa suka dace da irin zantuka na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙudurinsa da imaninsa yake kwaikwayon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da'awarsa irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da yi shekara 13 da'awa yake kawai kan tauhidi. Nura Khalid kwata-kwata baya da'awa kan tauhidi, kwata-kwata baya kishin Allah kwata-kwata. Da wuya ka ce gashi Nuru Khalid ya samu wani lokaci ya nuna fushinsa, ya nuna damuwarsa, ya yi bayani akan shirka da take cikin al'umma, kwata-kwata ba wannan ne ya dame shi ba. To yaushe ahli sunna zai zamanto da wannan siffar dan Allah? Yaushe ahli sunna zai zamanto da wannan siffar dan Allah? Ga masu aqidar komai Allah ne, amma saboda wauta shi yana ganin wayannan ba su ne matsala a ƙasa ba. Yana ganin duk cikin matsalolin da muke ba shi da alaƙa da shirka da ake wa Allah, a wautarsa kenan. Yana ganin cewa duk cikin matsalolin da Najeriya take ciki, shi a wajensa ba shi da alaƙa da saɓa wa Allah da kaucewa hanyar Allah. Gashi kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cikin ayoyi da yawa. Allah yana cewa wa Allah wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. A ce kai kwata-kwata baka hango matsalar, a'a ana fa saba wa Allah, ana haɗa Allah da bayi, ana ɗaukan haƙƙin Allah ana bawa wa'insu. Wannan kaɗai ya kai ya ishi Allah ya fushi da al'umman nan. Wannan kaɗai ya ishi mu samu jarrabawar Allah. Ka yi ƙoƙari ka ce a canja, Allah ya canja mana. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Haka tsarin Allah yake. Kai a tunaninka baka tunanin cewa mu zamanto bayin Allah na ƙwarai masu bautawa Allah shi kaɗai, sai ya zamanto cewa duk wanda ya taɓa mu ko da shugaba ne to da Allah yake, saboda lokacin da muka gyaru muka zamanto bayi na Allah na ƙwarai mun zamanto waliyan Allah. Sai mu shiga cikin faɗin Allah, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Kai duk wannan ba tunaninka ba ne. A cikin wannan al'umma, cikin wannan ƙasa ake samun masu cewa shehu Allah ne, amma baka taɓa kishin Allah ta nan ba. Kai baka kishin Allah kwata-kwata, baka nuna damuwarka. A cikin wannan ƙasar ake samun waɗanda suke ɗaukan haƙƙin Allah suke bawa shehunansu, amma kai wannan ba shine damuwarka ba. A cikin ƙasar nan ake waƙoƙi na shirka wa Allah, ana cewa ma ai shehu shi yayi halittan ma, mulkin ma na shehu ne, Allah ya sanya, Allah ya bawa aro. Amma duk wannan kai bai dame ka ba, baka da tunani akan wannan, baka kishin Allah kwata-kwata, sai wawan tunani cewa yaya za a yi a gyara ƙasa, amma gyaran addini kai bai shafe ka ba. Yaya za a yi a gyara ƙasa, amma gyaran addini bai shafe ka ba. Yaya za a yi a gyara ƙasa, amma gyaran zukatan al'umma bai dame ka ba. Dan Allah in ba wawa ba, da Allah waye zai ringa irin wa'annan tunanin? Dan Allah in ba wawa ba. Kuma yanda abin ne yake ƙara bani mamaki game da shi shine, idan kaga wani ɗan bid'a yayi wani abu na ɓarna, ƙaddara a ce da'awar da yake na cewa a haɗa kai, a haɗa kai, a haɗa kai, sai aka samu wani daga cikin 'yan ɗariƙu ya yi wata kalma wacce duk duniya ba wanda ya taɓa irin ta sai shi, suka ne ga sauran musulmi. To wannan Nura Khalid ɗin sai ya fito ya bashi kariya, saboda ai ba ahlus sunna ba ne ya faɗi, shi kawai damuwarsa ahlus sunna.
Ka duba Prof Ibrahim Makari, ya zo ya ce duk wanda baya maulidi ya ce ba musulmi ba ne. Amma wannan ƙazamin mutumin, wannan mai alaman munafincin, wannan mai tunanin dabbobin Nura Khalid, sai da ya zo ya ringa lailaya maganar, yana lailaya magana sai ya bashi kariya. Kuma magana ce wacce duk duniya ba wanda ya taɓa yi sai shi, duk duniya ba wanda ya taɓa yi sai shi. Kuma magana ce na cewa in ana batun haɗin kai, to duk mai buƙatar haɗin kai ba zai faɗi wannan ma maganar ba. Amma sai da ya zo ya ringa lailaya ta, ya ringa lailaya ta, ya ringa lailaya ta. Prof Ibrahim Makari ya zo ya yi magana game da wani ɗan sharholiya na TikTok wanda ya je masallacinsa ya masa tambaya, wanda daga jin yadda shi mai shi wanda ya tambayar ya ji confidence, ya ji ƙwarin gwiwa, ya ringa fitowa yana ai Prof ya goyi bayansu. Kai ka san babu malami masanin addinin musulunci, masanin fiqhu da zai magana da wani ɗan iska har ɗan iskan ya fahimci ma ai an ba shi damar yin iskanci. Wanda alal aƙal kafin ka bada fatawa sai ka kalli mai shi. Wannan yana daga cikin kyawun fatawa, yana daga cikin iya ba da fatawa. Idan mai shi ya ma tambaya, kafin ka bashi amsa sai ka kalle shi. Shi yasa malama suke da ƙa'ida na fiqh, suka ce la inkara li taghayyur fatwa bi taghayyur al-ahwal. Babu inkari na canja fatawa ga canjin yanayi, wanda hatta in zaka ba da fatawa, in mai shi yayi ma tambaya sai ka kalle shi kafin ma kai ma magana. Wanda yayi wannan tambayar a gaban Prof, daga tashi yayi tambaya kaga alamar wauta tattare da shi. Amma haka Prof ya je ya ba da wannan amsar. Amma saboda kai makiyin Allah ne, saboda kai ba gaskiya kake so ba, saboda kana da alama na munafunci, sai da ka fito ka ringa so ka magana kana neman sai ka kare Prof. Kuma na tabbata babu malamin sunna da wannan wawan zai je ya yi masa fatawa ya bashi amsa, sa'an nan wawan ya fahimci cewa an goyi bayansa ya ci gaba da wauta, in ba ire-iren su Prof ɗin ba. Dan daga yanda ya tashi ya tambayar, in kana da hankali, kana da tunani, kana da ilimi, kana da sanin fiƙihun mutane, bai kamata ka bawa irin wannan sokwaye irin wannan amsar ba. Amma saboda kai maƙiyin Allah ne, saboda kai kana da alama na munafukai, ka zo ka ringa ƙoƙarin sai ka kare Prof Ibrahim Makari, kana yunƙuri sai ka kare shi, wanda kuma gazawarsa ce ta bayyana, rashin iyawarsa ne ya bayyana, kuma ƙofa ya bayar na fasiki ya ci gaba da fasikanci. Amma saboda kai baka tsoron Allah, ka fito ka ringa yin ƙoƙarin kariya wa shi Prof Ibrahim Makari. Kai kawai matsalar ka ahli sunna kai. Kuma babban abin takaici, kana nuna kai ahli sunna ne amma kwata-kwata baka da awar tauhidi. To wani irin ahli sunna ne wannan? Ane wa Allah shirka baya nuna kishin Allah. Ane wa Allah shirka baya nuna damuwa. Ane wa Allah shirka, ana ɗaukan waɗansu ana ba su haƙƙoƙin Allah, kai ba wannan ne ya dame ka ba. Saboda sakarci, kai abin da ya dame ka shine matsalar ƙasa. Yanzu dan girman Allah, in ba wawa da kiki wanda bai san ma yanda ilimi ya dosa ba, da zuciya da kuma gangar jiki, ina ne yafi tsada? Duk mai hankali, duk mai ilimi zai ce zuciya ita ce tafi tsada. To kaga gurin aƙida kenan. Shi yasa dukkanin wani gyara da za a yi, wallahi ya bi gyaran aƙida na al'umma, ya bi gyara na al'umma su daina shirka, ya bi bayan gyara na al'umma su koma ga Ubangiji kaɗai, a shine kuma za su samu canji.
Saboda in suka samu canji suka gyara, sai Allah ya gyara musu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In aka zamanto bayan Allah, sai a zamanto waliyan Allah, sai mu shiga cikin faɗin Allah cikin hadisul qudsi: man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi. Amma kwata kwata kai wannan bai dame ka ba. Ba za ka yi magana kan shirkar da ake wa Allah ba, wanda in dai ba mai tunanin dabbobi ba, ya kamata idan za ka yi tunanin cewa ana da matsala, sai kuma kai tunanin ana saba wa Allah, me ya janyo wannan matsalar? Amma kwata-kwata kai baka wannan tunanin, wai a haka kana cewa kai Ahlus sunna ne. Ahlus sunnan da baya yaƙa shirka, ai ba Ahlus sunna ba ne, ƙarya yake, munafiki ne. Duk Ahlus sunnan da baya yaƙa shirka munafiki ne, ƙarya yake wallahi. Duk ahli sunnan da baya kira zuwa ga tauhidi munafiki ne, ƙarya yake, ba ahli sunna ba ne. A baki ya faɗi, aiki shi ke bambantawa. Shi yasa duk wata alama ta munafunci ta tattara ga Nura Khalid. Duk wata ƙazamar kalma da wani ɗan ɗariƙa zai yi, wannan mutumin mai alaman munafunci sai ya bibiya ya bata kariya. Amma idan ahli sunna ne ya wata kalma, wannan mutumin mai alaman munafunci sai ya je yana ƙoƙarin sakaɗa shubha a ciki. Wai ka duba, saboda tunanin wawaye, tunanin dabbobi. Da Allah in ba dabba ba wa zai wannan tunanin? Wai ƙadiyar Malam Lawan wai an kawo ta ne saboda a kawar da hankalin mutane game da matsalar tsaro. Da Allah in ba dabba ba, in ba wawa ba, da Allah waye zai yi wannan maganar? Waye zai wannan tunanin? Dan Allah, dan Allah in ba dabba ba, in ba wawa ba, in ba soko ba, waye zai yi wannan tunanin? Kai baka tunanin cewa ana yi wa Allah shirka? Kai baka tunanin ana saba wa Allah? Kai baka tunanin ba akan addini na gaskiya ake ba? Kai baka da wannan tunanin? Malama masu tsoron Allah kullun tunaninsu shine ƙaƙa al'umma za su zamanto bayin Allah kaɗai, kada su zamanto bayin wa'ansu. Ƙaƙa al'umma za su saito akan addini, su saito akan tauhidi, akan aƙida ingantacciya. Wa'annan malama masu tsoron Allah kenan. Amma kai kullun tunaninka akan wani abu yake daban. Kuma nace kai ba malami ba, jahili. Ballantana an ka kawo wani abu mu tattauna mu ce a'a, mun buɗe littafi cikin abin da ka faɗi gashi al'umma sun ƙaru. Kai ga ka jahili mai tunanin wawaye, mai tunanin dabbobi. Shi yasa nace anya kuwa abin da ƴan izalar Jos suke faɗi anya ba gaskiya ba ne. Allah ina ganin alamar anya ba gaskiya ba ne abin da ƴan izalar Jos suke faɗi, anya. Dan sun faɗi kawai ba za mu yadda ba, amma in muka ga alama sai mu gamsu, sai mu ce eh kai abin da kuka faɗi gaskiya ne, saboda mun ga amarat, saboda mun ga qara'in, mun ga alamat, sai mu ce kai wannan akwai alamar gaskiya ne. Yanzu da Allah shi Malam Lawan daman yana da alaka da waɗanda ko suke cewa akwai tsaro, ko suke cewa ai gwamnati tana kaza, ko suke yaban gwamnati, yana daga ciki. Da Allah in ba da kiki ba waye ma zai wannan tunanin ya ce wai an kawo abin ne wai saboda a karkatar da mutane game da matsalar tsaro? Da Allah da matsalar tauhidi da matsalar tsaro a wajenka kai mai ƙarya sunna, da Allah wanne ne yafi illa wa al'umma? Wanne ne yafi illa wa al'umma? Duk malami na Allah, duk mai tunani, duk mabiyin Annabi Muhammadu ba munafiki ba, zai ce matsala aqida ita ce tafi illa, matsalar shirka wa Allah ita ce tafi illa. Wallahi tafi matsalar tsaro. Gwara mu ƙare rayuwarmu cikin rashin tsaro, mu je gobe alƙiyama da tauhidi mu tsira a gaban Allah gobe alƙiyama. Wallahi da mu zauna cikin tsaro Amma mu ne wa Allah shirka, mu yi rayuwa mai kyau a nan a duniya, amma lahira ta ɓaci. Kuma lahira ita ce rayuwa ta dindindin. Wal akhiratu khairun wa abqa, haka Allah ya ce. Amma kwata-kwata shi wannan mai tunanin dabbobin baya tunanin ƙaƙa al'umma za su tsira a gaban Allah. Nunawa yake a munafunci ya fi kowa kishin al'umma a munafunci fa. Wallahi ba mai kishin al'umma sama da wanda yake kiran al'umma zuwa ga tauhidi, yake tsoratar da su, ya hazzarar da su game da shirka. Wallahi babu shi. Wannan ya fi kowa kishin al'umma, wallahi. Ya fi kowa damuwa da al'umma, wallahi. Amma ba wanda zai bar al'umma cikin kafirci, zai bar al'umma cikin shirka, zai bar al'umma cikin saɓan Allah, su ɓata lahirarsu, shi ya ce wai so yake wai ya gyara musu duniya. Ya ce so yake ya gyara musu duniya. Allah ya ba mai kishin al'ummar da zai haka. Ba mai kishin al'ummar da zai haka. Shi yasa nace duk waɗansu alamomi na munafunci sun tabbata game da Nura Khalid. Dan ka gane fa ba gyaran al'umma yake so ba wannan mutumin. Dan ka gane ba addinin Allah yake so ba wannan mutumin. Dan ka gane ba malamin Allah ba ne wannan mutumin. Shi ya rushe fa al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar fa. Yace wai ba za a samu haɗin kai ba a tunaninsa na dabbobi. Wai sai an ba kowa yayi abin da ya fahimta, wai ba tare da wani ya yi wa ɗan uwansa shishigi cikin fahimtarsa ba. Wannan mai wannan kalma ta tunanin dabbobi wai shi yake kishin al'umma. Mai son tsinuwar Allah ta tabbata gare mu, mai son tsinuwar mala'iku ta tabbata gare mu, mai irin wannan tunanin na dabbobi wai shi ke kishin al'umma. A ƙyale kowa, a ƙyale kowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Tsaya in dan bawa mutane dama su dan wannan. Tsaya in dan bawa mutane dama su dan yi wani abu. Da haka ga nan ba nan duk wanda zai kira zai kira. Wato akwai wani wanda na ga yana rubuta wani abu, shi yasa bana kallon comment. Rabi'u Rafs ya ce, wato kuma Rabi'u kuna da matsala wallahi. Allah ba ku fahimtar sako, kuna da matsala kuma. Kuma ina jin kai ahli sunna ne. Mu fa abin da muke cewa kuma har yanzu shi muke kai. Wanda yake wa addinin Allah aiki, wanda yake ƙoƙari ko kaka, yana da wani alfarma ko a addinin musulunci. Da haka in ya samu wani matsala, in ya samu wani tuntuɓe, in ya samu wani kuskure, to ba zuwa za a yi a yi masa wannan tashanci ba fa. Wanda kuma kwata-kwata irin wayannan ta irin 'yan bid'a a je a yi ta musu man, mu me ya shafe mu? Haba da Allah, a ce kullum sai an muku wannan bayanin, kullum sai an muku wannan bayanin. Wallahi wannan da a ce kaddara yana hidima wa al'umma, yana kira zuwa ga tauhidi, yana yaƙar shirka, yana bayyanar da sunna, yana yaƙar bid'a, da wa'annan zantukan wallahi da ba zan zo in yi a kansa ba, ko da kuma kuskuren yayi. To amma irin wa'annan ƙazaman da Allah ka taɓa ji irin wa'ansu su ne musu tashanci, ina cewa ai me yasa suke musu? To ai wannan irin tashancin shine daidai da su ai, irin yaran da suke ji ne, saboda su jahilai ne, ballantana a ce a'a ta hanyar karatu za a bi.
Su wawaye ne, ballantana ka ce a'a za ka zo kai musu magana ta wannan irin wannan yaren suke ji ai. Wawaye ne, jahilai ne ai, barna suke cikin al'umma, kuma ba malamai ba ne, jahilai ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa nace duk wani alama na munafunci wallahi ya tabbata ga wannan mutum, duk wata alama ta munafunci. Kuma wallahi da za a ce wane ne maƙiyin al'umman musulmi cikin Najeriya, wallahi cewa zan Nura Khalid. Wallahi da za a ce wane ne maƙiya musulmai na Najeriya wanda daga shi babu wani, cewa zan wallahi Nura Khalid. Saboda baya so al'umma su tsira a gaban Allah gobe alkiyama, baya so, baya nuna musu cewa abu kaza fa in kana yi ka mutu wuta, shi wannan ba da awarsa bace ai shi. Kayi abu kaza in kai zaka tsira gobe alkiyama, shi wannan ba da awarsa bace ba fa. Shi wannan ba da awarsa bace, munafunci ce da awarsa. Shine ya bibiya ina ne wani ahli sunna yayi wata magana, sai ya ƙara fito da ita, ya ƙara faɗaɗa ta, ya ƙara bata wa'yansu ma'anoni da tunaninsa na dabbobi. Ina ne kuma wani ɗan bida'a yayi wata magana, to sai ya lallaɓa ya ringa mata kwaskwarima yana bata kariya. Wallahi maganar da Prof Ibrahim Makari yayi cewa duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, wallahi in ahli sunna ne yayi wannan maganar, wallahi sai kaga Nura Khalid ya fito yana ta suka, ai ya kafirta musulmi. Amma saboda alama ta munafunci da kin Allah, sai gashi ya fito yana so sai ya kare Prof Ibrahim Makari. Kuma duk duniya ba wanda ya taɓa wannan maganar sai shi. Ko malaman da suka kirkiro bid'an maulidin basi wannan batu ba, basi ba. Haka waɗanda suka zo a bayan su basi yi ba, shi ya zauna ya ci ya ƙoshi ya faɗi. Amma saboda wannan mutumin akwai alamar munafunci tattare da shi, sai gashi ya fito yana ta ƙoƙarin sai ya kare shi. Allah ya sa mu dace. Ga wani nan yayi kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Maka makalla, sunana Shara Biyu Adamu daga Yawuri.
Na'am, barka da zuwa.
Amma na ga program ne kuma na kira in yi fata alkhairi da kuma Allah ya jagora da addu'o'i.
Amin amin. Jazakumullahu khairan.
Da ba kawai shi da kira yi.
Wallahi abin akwai ban takaici. Duk wani dan bid'a in zai wata kalma ta yakar addini, sai kaga wannan mai alaman munafaka ya goyi bayansa, sai yayi ƙoƙarin kare shi. Duk kuma wani ahli sunna da zai wani abu, sai kaga yayi masa sharri, sai ya masa ƙarya, sai ya juya masa magana. Kaga yanzu ƙaryar da yawa Malam Lawan, wai Malam Lawan ya kawo wannan abin ne wai saboda a karkatar da hankalin al'umma akan sha'anin tsaro. Kaji fa, dama Malam Lawan yana magana akan harkar tsaro ne. Allah in ba dabba ba waye zai wannan tunanin? Dan Allah. Dama Malam Lawan yana magana akan harkar tsaro ne. Da Allah in ba dabba ba, da Allah waye zai wannan tunanin? Dan Allah in ba dabba ba. Dan Allah. Wato kai shirka da ake wa al'umma, shirka da al'umma suke wa Allah, Nura Khalid, kai bai dame ka ba. Akwai masu cewa shehu Allah ne, akwai masu cewa shehu ya fi Allah. Duk wannan kai bai dame ka ba. Kai wato wannan ba matsala ba ne a cikin ƙasa. Da Allah in ba jahili ba waye zai ɗau wa'annan abe ba dan ba matsala ba ne, sai dai wanda ma bai san addinin sa ba, mai tunanin dabbobi, jahili irin ka. Shi yasa nace illa kai ba wani abu kake tattaunawa na karatu ba, ballantana a ce inda kamar a ce wani abu kake tattaunawa na karatu da sai mu samu fa'ida. Kaga jiya ai na yi wa Nura Arzi raddi ai, saboda duk da cewa Nura Arzi yayi abubuwa na rashin dattako, amma kaga ai ne masa raddi saboda ya fito a siffa ta karatu, duk da cewa Ya fito a siffa ta ɗaya ɓangaren na 'yan tasha, amma an yi masa raddi. To irin wannan muke so. Shine sai al'umma su ƙaru, amma kai kwata-kwata babu irin wannan. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah lafiya wa alaikum assalam.
Ya gida, ya ibada, ya
Malam ya gida aiki malam ya ƙoƙari malam.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam muna godiya malam, muna godiya malam. Malam muna godiya, muna addu'a Allah ya taimaki malaman mu suna malam. A cikin da suke malam, Allah ya kare su malam da su da yan biriyan nan malam.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
Wallahi gaba ɗaya malam wannan abin da yake faruwa na kwanan nan na sai malam nan tunan wallahi gaba ɗaya malam ya tayar mana da hankali wallahi malam.
A wallahi kai ya tayar muku da hankali, alkhairi, alkhairi. Kuma ku zuba ku gani, ku zuba ido.
Wallahi malam dan magariban nan wallahi na hauke zuwa wallahi malam da na ga wani rubutu wallahi malam gaba ɗaya gaba na har yanzu ba gama na faɗuwa yake wallahi malam. Ina tsoron mutanen kar su yi malam shedi wallahi.
A akara maka Allah kenan. Eh wallahi ka ku damu, alkhairi.
Saboda malam duk da malam na san rubutun ke duk ba gaskiya ba ne, amma abubuwan da sun rubuta gaskiya malam a dukkan.
Muna nan da ku kuma za ku gani. Eh ina ma ganin da mun bar wannan ba, ba wannan topic din ai muke ba. Eh nan akan Nura Khalid muke magana.
Oke ba shi ne ake malam. Oke to ba da ma malam, Allah ya taimaka malam, Allah ya ba da nasara malam.
Amin.
Allah ya taimaka mu da
Ɗayan ɗan rufe comment. Saboda na san akwai waɗanda ba su iya kira ba sai dai su zo su ta zagi na a comment. Ana rufe. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kawo Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, amin. Ya wajen?
Wallahi mun gode Allah. Kuma Allah ya saka muku alkhairi, wato haska mutumin nan da kuke yi. Shi wato ya ɗauka da ba a ganin sa. Ya zo yana so ya ci mutane da kace da wani hanya wato ha'inci da sunan su ne kamar jakarun zaman lafiya. Su wai su mutane wayanda su ba su da buri kamar su burge Yahudawan yammaci. Wannan Nura Khalid malam. Kuma wallahi ina jiye masa tsoron kar ya tashi ran tashin kiyama, wallahi sha mamaki ya tauba da imani. Saboda malam wa'innan ababe da mutane suke kallon su ba komai. Yanzu misali malam, idan ya buɗe baki zai yi magana, don wani dalili yake wani magana? Shin da manufan ciyar da addinin Allah gaba yake yi, ko da manufan hawan kan kujeran addini ya biya bukatan kansa da kansa?
A gaskiya kana ji duk bayanan da yake kakka fahimci cewa wai da manufa addini yake. A ƙarya yake.
A to ai to yanzu malam ai wannan malam ai caca ne da rashin lissafi da ganganci.
A ƙarya yake.
Bayi da bambanci da mutumin da ya je soka kafansa a ramin maciji ya kwanta ya bacci. Wallahi halin su ɗaya, bal ma shi wancan ya fi shi dama dama, duk da ba maki shi lamarin sa ya tsaya a duniya.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ka zo ka zauna kai kenan kullum baka da abokan fada sai ahlus sunna, kuma wai kana da wai kai salafiya ne? Ka rasa menene ma salafiya a tattare da shi wannan mutum.
A ba shi da alama ahlus sunna ko ɗaya. Babu gaskiya.
Malam kwanakin baya yake ba mu wa'anda suke cewa Allah na ko'ina. A yi manya-manyan ababaɗe na cin mutuncin Allah da manzansa da cin mutuncin addinin musulunci, ba Allah na ba ya cewa komai. Amma wani abun da ba kuskure ba ne zai bulla ma daga ahlus sunna sai ya murɗo ta, sai ya nuna cewa wani abu ne.
A wannan ba shi.
Yanzu ka duba malam, yaushe aka yi wannan abu farat har ya kama ya ɗauko ta, har ya iya haskowa, shi idansa ta kai masa nan gurin. Amma sai a yi barna a in gefensa gashi ga abun, wallahi sai kamar bai gani ba, saboda munafurci da Allah ya fitine shi da shi.
Wato in ka lura kana ji yanzu da Allah kana ji, a yanzu da Allah wane ne wanda bai ga abin da Mansur Kaduna ya kalla ba, ya ce nan saman da kake kallon duk girman ta, ya ce kan babansa ne.
Idan mai shiruwa ne ba Allah shi da shi kawai. Ya ce dige, ya ce eh haka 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 ne.
Eh ai eh ai
To shi bai gani ba malam.
shi bai gani ba.
Shi ai bai gani ba, ai bai taba gani ba.
Okay, shi bai gani.
Shi ai bai taba gani ba, irin su maganganu irin na su Anisi, irin maganganu na su wayannan mayagu da ake yi da su wayannan su mai barota.
A'a kana ji?
Eh.
A'a ya bai iya cewa wa'annan mahaukata ne, zai iya cewa wa'annan mahaukata ne, amma dai ka ga Mansur Kaduna
To yanzu malam mai barota babba na Kaduna shi ma Ai ya maganan cewa da zaran mutum ya ga Shehu Ibrahim kawai dan aljanna ne, ga wanda yake da rai bai mutu bai taɓa kuma kalmar shahada ba, ya ce masa ma wallahi dan aljanna ne shi.
A dubbe a yaya za a yi ga wannan?
Shi
Ai shi fa kana ji ko?
yawwa, to shi irin wayannan ma baban baya ganin su mala.
Idan ka fahimci kana ji, idan ka fahimci fa Nura Khalid shi ba sha'anin a girmama Allah ne a gabansa ba, ba sha'anin a kaɗaita Allah ne a gabansa ba.
Eh. Ah, sha'anin duniya ne.
Yawwa,
Duniya aka buɗe mala, an buɗe ƙofar duniya shekara ana neman 70.
yawwa, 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 shi wannan shi bai dame shi ba.
Eh, ana so a ci duniya da tsire da tsinke mala.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Amin mala, amin, amin, amin. Allah ya kare mu da wasa da addini.
Amin, amin,
Allah ya kare mu da ɗaukan addini a matsayin wata haja ta biyan bukatan duniya. Allah ya kare mu da wannan.
amin, amin, amin. Allah, amin, Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin a nan zan tsaya. Ga wani nan yayi kira, bana so ne, na fi so ƴan ɗariƙu musamman masu zage-zagen nan a comment. Wallahi na fi so ku ringa kira. Allah, masu zage-zage a comment nan na fi so ku ringa kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Makallahu. Na gajiya ya ƙoƙari kuma.
Na'am, barka dai. Alhamdulillah.
Wallahi na ga program ɗinka wallahi.
Na'am.
Allah, na ga program ɗinka da kai.
Na'am. Wannan wanda ake ko wanda na yi?
Wallahi Allah ya sa. Wanda kake yi ɗin nan dai, wanda ake yi ɗin nan.
Okay, yau, okay. Na'am.
Akan Malam Nura Arzu.
Nura Khalid. A Nura Khalid.
Nura Khalid ba.
Eh, Nura Khalid.
Nura Khalid. Wallahi malam, lokacin da wannan wani malami Alburhani ya masa wannan, har nake ganin ya matsa wallahi tallahi.
A
Lokacin da malam Alburhan ɗin nan yake ya masa wannan, har nake ganin ya matsa wallahi. Wallahi, hello?
Hello, ana jin ka fa. Ana jin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ana jin ka malam.
Wallahi malam, mutumin nan wallahi mabarnaci ne na gaske wallahi, kuma babban cutar wanda yake yi ba sunna shine saboda ana mai kallon kaman dan izala ne. Ranan da na fara ganin sa a wajen maulidi yana karanta waƙoƙin diwani, wallahi ranan kawai wannan mutumin ya fita daga raina. Mun taɓa haɗuwa da shi a Saudiya, ina mutunta shi, amma tun da na gani alal aƙalli da abin da ake nema a gunsa lokacin da ya daina, lokacin da yake ganin zai bar wannan, Malam Nura Khalid, gwargwadon yadda ake maka fahimtan ka fahimci addini, da ya kamata a ce alal aƙalli ya zamo neutral.
Da baka san shi ba ne.
Amma sai ga Malam Nura Khalid kana zuwa maulidi, ka zo ka zama kawai ka lalace kawai, duk wani abu da ya kama na muwalat da wannan kawai ka riga ka rabu da shi.
Gaskiya kana ji?
Wallahi wannan mutumin ina ji malam.
Daman can haka yake, fahimtar sa ne baka yi. Akwai wanda suka yi rayuwa da shi. Shi ko shi yasa wannan Burhan din da kaji yana magana a kansa, kana ji?
Hello?
Eh, cewa ne daman can haka yake, fahimtar sa ne baka yi.
Hello malam.
Eh, na yi magana da waɗanda suka san shi, gaskiya daman can haka yake. Ya samu.
Wallahi malam, mutumin nan ba shi da kan gado, yana cutar da addini.
Ni gaskiya ina ganin abin da Burhan ɗin nan ya faɗi akwai alamomi gaskiya.
Hello? Ba na ji wallahi.
Ina ganin akwai matsalar network. Dama kuma mun tashi, ku yi haƙuri. Wato kamar yadda na ce, to daman can haka yake shi Nura Khalid gaskiya, wanda bai fahimce shi ba ne shine yanzu yake ganin wa'yansu abubuwa, amma dama haka yake. Kuma yadda nake faɗi, kai ga ka jahili, in ma da kama a ce malami ne kakan kawo mana mas'ala wacce za mu tattauna, mu buɗe littafi mu karanta, to da al'umma sa ƙaru, amma kai ɗin jahili ne kuma. Wauta kawai yake yi. Kuma kamar yadda na faɗi cewa in dai ahli sunna zai faɗi wani abu, to sai ya je yayi wa ahli sunnan sharri. Kaga yanzu dan Allah, in dai ba sharri ba, dan Allah, in dai ba mai tunanin dabbobi ba, yaushe za ka yi wa Malam Lawan tunanin cewa wai ya kawo wannan abin ne saboda ya karkatar da mutane game da matsalar tsaro? Kai matsalar tsaro ce a gabanka kawai, ita ce matsala. Shirka kai ba matsala ba ce a gabanka. Kafirci kai ba matsala ba ne a gabanka. To yanzu dan girman Allah, wani mai imani ne zai ɗauka shirka ba matsala ba ce? Wani malami ne zai ɗauka kafirci ba matsala ba ne? Dan Allah. Dama mu mun zo nan ne mu dawwama a nan duniya. Gashi inda Allah ke gaya mana wal akhiratu khairun wa abqa. Kai baka da wani abu da zaka zo wa al'umma da shi Bisa su gyara lahirarsu kawai kai duniya ce kai ta shafe ka. Jama'a suna shirka, shi yasa na ce wallahi da zaka ce mu a duk Najeriya wane ne maki na al'ummar ƙasar nan duk Najeriya, wallahi cewa zan ma Nura Khalid. Wallahi Nura Khalid zan ce ma. Assalamu alaikum. Sheikh. Alhamdulillah, kai kira shiri ne? Eh to amma zan shiga sallah dan zan yi cut, sai dai in ban ma ku ba ku yi sallah ba ko kuma lokaci bai ba dan na tabbatar sai eh to zan ban ma wajen minti 20 in ka ji bana nan mun tafi sallah zan saka kai bayani. A'a, babu wanda yake kai yanzu sai kai, idan na tafi kuma ana jin ka.
To shikenan.
Eh, idan ka ji an tada sallah da haka zaka iya ci gaba kawai.
To. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna magana da Sheikh Abdul Malik ne, Rijiyar Zaki.
Sheikh Malam Sani Alkanawi, barka da ƙoƙari.
Na'am Sheikh. Barka da Sheikh.
Ya insha Allah. Ai malam, wannan bawan Allah da ake tattaunawa a kansa. Ni ban taɓa ganin mutumin da ya faɗuwa bakar tasa ba irinsa.
Haɗuwar bakar tasa. Na'am.
Ƙwarai da gaske. Yana neman yardar wasu ba Allah ba.
Gaskiya akwai alamu.
Inda a ce neman yardar Allah yake wannan bawan Allah. To duk abin da yake ba so yake faranta wa 'yan izala ba, kuma ba so yake faranta 'yan ɗariƙa ba, to zai yi abin ne wanda kowa zai gan shi kai tsaye. To amma a gefe guda so yake bakanta wa ahlus sunna. Sannan kuma so yake farantawa duk wani ɗan bid'a, duk wani ɗan ɗariƙa, tun daga kan 'yan shi'a kama sauran karigidan waye baki da.
An tayar, Zan tafi shi.
To ba komai. Wato wannan bawan Allah, abin da yasa na ce yayi faduwar bakar tasa, za ka ga ta inda da kullum burinsa ya zai yi ya khalafa wa ahlus sunna. In dai aka ce ga wata mas'ala wadda aka yi ake da ja'in ja tsakanin ahlus sunna da wasu, to a lokacin zai gwada kwanjinsa, zai nuna cewa lallai ahlus sunna ne ba su da gaskiya. Kuma wai wannan mutumin fa shine mutumin da suke da'awar interfaith, suke da'awar wahdatul aqaid, dunkulewa da tsayawa a waje ɗaya, a tabbatar da aƙida guda ɗaya. To amma a gefe guda kuma yana ƙin wasu ɓangare guda ɗaya, wasu sauran ɓangarorin duk abin da suka faɗa to shine ra'ayi kuma shine mahangarsa. A lokacin da ka ce ka gano za ka je gurin maulidi, a daidai lokacin ka je gurin maulidin kuma kake sukan wanda ba sa zuwa gurin maulidin, maimakon ka ce kai ka gano a kankin kanka za ka yi maulidi ko za ka je gurin maulidi, amma idan ya je sai ya soki wanda ba sa zuwa kuma iya wanda suke yi, wanda waɗannan mutane har yanzu ba su gamsu cewa shi ɗin ya zama su ba, sai dai su masa dariya, su masa izgilanci. Duk mai hankali ya san haka. Kwana-kwanan nan mutumin nan ya zo ya ce wai shi ya gano irin sharrin da ake wa ɗan 'yan shi'a. An ce wa 'yan shi'a suna da ƙur'anin su wai musu haku Fatima, amma shi bai gan shi ba. Dan Allah in akwai wanda ya san shi ya zo ya gaya masa. Mutumin da ake cewa Sheikh malami, in har malamin ne da gaske, to lallai rayuwarsa ta riga ta lalace a ƙarshe. Abin da aka ce ana da shi, me ya kamata ka yi? Bincike za ka yi matsayinka na malami mai ido.
Ka bincika duniyar ilimi ta hanyar abokanka malamai, ta hanyar kai kanka ka yi research tunda dai a duniya kake rayuwa ta bincike, ko ta hanyar malamanka, ko ta hanyar wanda suke ƙasa da kai. To a lokacin da mutum ya ga ba shi da malaman da zai tambaye su abin da bai sani ba, ba shi da abokan da yake tsammanin sun san abin da bai sani ba, sa'annan ba shi da ɗaliban da yake ganin cewa sun san abin da shi bai sani ba, sa'annan shi ba shi da malaka da zai iya tafiya ya nemo da kansa ya bincika a wannan zamani da al'amura suka yi sauƙi, cikin minti kaɗan za ka ga duk abin da kake nema ta hanyar shamila kwamfuta, ta hanyar Google, ta hanyar intanet ga su nan, ko kuma ta libraries ga su nan da yawa na al'umma na duniya. Duk jihar da kai library wanda akwai kowane irin littafi a ciki, in babu a nan akwai a can, in babu a can akwai a can. Kawai ya shige iska malam. Wannan bawan Allah ya zo ya ce da al'ummar duniya baki ɗaya, ya tsaraita kansa, ya cire wa kansa kaya, riga da wando, tumbur haihuwar uwarsa, ya ce sharri aka yi wa 'yan shi'a, shi bai ga wannan littafi ba. Wanda inda ya bi wancan hanyoyin da na lissafa guda huɗu, domin su ne hanyoyi na ilimi, to da ba zai faɗi wannan magana ba, da zai samu abin da yake so. Kaga in dai har Allah ya nufata, to abin da yake so in ya gan shi, kaga shikenan ya huta, ba sai ya yi wannan magana ta nuna tsaraicinsa a duniya ba, a idan jama'a ba. Amma dai ba Allah ya nufata ba, sai Allah ya bar shi ya zama kamar biri. Hausawa suna cewa shi biri sai ya tashi yin gwaninta ake ganin tsaraicinsa, amma da ya zauna da ya fi masa alkhairi. Saboda haka haka ya dinga yawo yana tona kansa asiri. Ya je wajen wani maulidi shi ma kwanan nan a wannan watan na Rabi'ul Awwal, shi ma ya dinga wasu maganganu na soki burutsu, wanda duk wani mai hankali da tunani yana gani ya san cewa wannan ya taɓe a rayuwa, rayuwarsa ta taɓe, kuma sai da ya zo ƙarshe an yi tsufan kawai. Dama duk yadda aka yi ba a yi kyakkyawar ƙuruciya ba, shi yasa zai wahala a gama lafiya. Sannan akwai hikidu a cikin zuciyarsa, sannan akwai kuma hassada a cikin zuciyarsa. Shi yasa sai ya fifita wasu ɓangare akan wasu akan ɓangaren da yake kai, kuma har yanzu waɗancan ba su gamsu da shi ba, ba kuma za su yarda da shi ba. Sannan mu kuma ya bar ɓangaren mu, sannan Allah ya ƙwace masa ilimin, ya janye ilimin, ya zama in dai zai yi magana babu haske na nuri na ilimi kwata-kwata a tare da shi. Fuskarsa da bakinsa baki ɗaya Allah ya canza su, ya mai da su wani abu daban. To kaga wannan ai mu.
Har da sunan ka tattara?
Na'am.
Har da jakan ka tattara?
A'a, ina jin abu ɗaya zan ɗauka a nan. To, assalamu alaikum warahmatullah. Ƴan uwa, ku yi haƙuri. Ina ganin dama na tashi. Dama na tashi.
Ku haƙuri, ina ganin Shek ya sauka. Ina jin Shek ya jima da sauka. A to Shek ya jima da sauka. To ƴan uwa, kamar yadda kuka ji ina gaya muku, wato shi wannan bawan Allah Nura Khalid, matsalarsa kawai shine ahli sunna. Inda kamar a ce mutum ne wanda yake son gyara cikin al'umma, musamman yanda yake ƙaryar da'awar haɗin kai, sai aka samu wani ya zo ya ce duk wanda baya wani abu, kuma abin nan ba a yin sa a zamanin manzon Allah ko zamanin sahabbai ko zamanin tabi'ai, sai da duniya ta fara ɓaci aka ƙirƙiro shi, sai aka samu wani ya ce duk wanda baya wannan abun ba musulmi ba ne. In dai ba munafiki ba, gaskiya ba mai fitowa ya ba wannan maganar kariya, sai dai in mutumin da yake da alamar munafunci cikin zuciyarsa. A lokacin kuma da wa'insu cikin ahli sunna suke wa'insu zantuka wanda za ka ga ƙiri-ƙiri rashin tsoron Allah cikin zancen nasa in zai yi sharhi akan zancen su. Yanzu ka kama wannan ƙadiyar, abin da yake cewa wai Malam wai ya kawo ta ne saboda wai a karkatar da hankalin mutane game da sha'anin tsaro. Wato kai lamarin tauhidi da kafirci da shirka da ake wa Allah cikin al'umma, kai duk ba shine matsalar ka ba. Wanda wannan kuma lamari ne na lahira, lamari ne na zuciya. Kai gangar jikin al'umma kake so ta gyaru, shi ma da awa ƙarya kake yi. Saboda duk mutumin da zai nuna cewa ba shi da damuwa game da sha'anin lahirarka, yaya ka yi tauhidin Allah, yaya ka kaɗaita Allah, yaya kana saɓa wa Allah, yaya kana shirka wa Allah, ya yi ƙoƙarin ɗora ka akan hanyar daidai. Da kuma mutumin da shi burinsa kawai da awar ƙarya yake na cewa ai ana kaza kaza, ai ana kaza kaza, rashin tsaro, ai kaza, to shi abin da yake damunsa kenan. Ba rashin tsaro na zuciya yake damunsa ba, rashin tsaro na gangar jiki yake damunsa. To kaga shi yasa nace duk wani alama na munafunci ya tabbata ga wannan mutum. Kuma kai gashi jahili, kai ba karatu kake ba, illa kenan ma. Inda ma mas'ala kake tattaunawa ta karatu, to sai mu ma raddi, sai mu ƙara a matsayin mu ɗalibai. Kai ɗin kuma jahili ne, illa kenan ai. Ga wawanci kuma da tunanin dabbobi. Allah ya sa mu dace, za dai mu haska ka duk abin da kai.